Haske hoto na ai. Jen, sai ka ɗan danan.
Abba, kai za ka tsaya a can.
Wannan Wannan shine ainihin
Tun da wannan ya karɓa.
A kana ji?
Wannan shine ainihin mahaifin Umar ko? Kai ne kanin mahaifin Umar. Wansa. To ga mahaifin Umar, ga kuma wan Umar. Ga kuma Malam Ibrahim. Wannan kuɗin da kuke gani, yawa yawa, a wannan wakilin Sadiq yana ƙasa, za mu je gunsa shi. Wannan haƙƙin Umar ne da aka tara, suna nan a lissafa adadin abin da aka samu. Wannan ne ko?
Wannan shine adadin kuɗin da aka fara tara tun kuɗi yana 13,200. Aka ƙara 3,200, aka ƙara kuɗi ya zama 18,000, aka ƙara kuɗi ya zama 28,000, aka ƙara kuɗi ya aka dinga ƙara 1,000, 2,000, 3,000, wanda a ƙarshen wannan total ɗin kuɗin Umar wanda shi kaɗai ake bawa sai da ya kai 117,000.
Ɗan daga murya.
Bayan an gama wannan total ɗin a ajiye shi, aka ƙara samun wasu kuɗin na Umar wanda sai adadin su ya kai, wanda adadin su ya kai naira 117,000. Aka cire kuɗi aka kai shi asibiti, total ɗin kuɗin sa ya dawo naira 115,000. Wannan kuɗi kuma da aka samu manya, mun je Abuja, mun je wajen Ahmad Musa, su suka ba da wannan kuɗin. An ba mu dala a Abuja, sannan an ba mu miliyan 3 a Abuja. Su ne adadin kuɗin da aka samu. Kuɗin Umar kuma kullum ya zo kasuwa ana ba shi 1,000 ko 2,000 kullum yana da a cikin kuɗinsa. Sadiq ma akwai buƙatun da wata yake zuwa da su a cikin kuɗinsa, an ba su wasu a cikin kuɗinsa.
An ce ai duk abin da ya karɓa ana rubuta.
Duk abin da ya karɓa a rubuce yake, kuɗinsa yana nan. Ga kuɗin Umar,
Jama'a ku shaida, haƙƙin Umar gashi nan a hannun mahaifinsa. Wannan kuma shine wan mahaifinsa. Wannan kuma shine Ibrahim wanda suka fara mu'amala tun da farko, kuma Allah ya zo ya kawo ƙarshen ta zuwa yanzu.
Shi ne suka rene shi.
Yawwa,
Wannan bayanin dan Allah.
Ina zuwa, kin gashi ina zuwa, ai mu
To dan girman Allah kowa ya katsa waya, akwai abin da zan faɗa.
Wannan bayanin.